الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Kafin shiga cikin karatu, a karatu da ya gabata na sanar da shashin kafafen yaɗa labarai waɗanda za a dinga sauraron wannan karatu na Ashifa a bana. Na faɗi rediyon jihar Jigawa da AM da FM. To kuma insha Allah ba da jimawa ba a wannan satin za a fara ganin Ashifa a NTA Dutse a jihar Jigawa insha Allah ta'ala. Kuma a nan jihar Kano, bayan Rediyo Kano FM wacce za a dinga sauraron karatun ƙarfe 4 zuwa 5 na kowace rana cikin Ramadan insha Allah, za kuma a dinga ci gaba da sauraron karatun kamar da aka saba a AM da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 a kowace rana insha Allah. Kuma akwai rediyon FM ta Express wadda ita ma insha Allah za a dinga sauraron Ashifa kullum a cikinta, amma an ɗan samu sauyin lokaci inda za a dinga sawowa tun daga ƙarfe 6 da minti 20 har zuwa kuma ƙarfe 7:30 insha Allah ta'ala. Allah ya saka wa wannan babban masoyi na Sayyidina Rasulullahi da alkhairi, wanda shekaru aru-aru yake ciyarwa saboda Allah don a sawo wannan sauti na karatun Ashifa a rediyon Express. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi masa tukuici da gidan aljanna. Sannan har wa yau a jihar Katsina, Vision FM, ita ma an ɗan samu sauyin lokaci. A bana insha Allah za a dinga sauraron Ashifa a Vision FM a jihar Katsina daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11 na dare, in ban da ranar Litinin da Alhamis. A duk ranar Litinin da Alhamis kuma insha Allah za a dinga sauraron Ashifa a Vision FM Katsina da ƙarfe 11 na dare zuwa 12 dare insha Allah. Sai kuma birnin tarayya Abuja, inda nan kuma a kullum za a dinga sauraron karatun Ashifa insha Allahu da ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma na kowace rana insha Allah. Allah ya saka shi ma wannan barde da ya ɗau nauyin waɗannan kafafen yaɗa labarai da alkhairi, Allah ya masa tukuici da gidan aljanna, Allah ya ji ɗan magabatansa ya kula da haularsa. Kuma akwai FM ta a jihar Zamfara, ita ma insha Allah a kowace rana za a dinga sauraron Ashifa da ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare. Ita ma bawan Allah da yake ɗaukan wannan hidima ga Sayyidina Rasulullahi a duk shekara, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya masa tukuici da gidan aljanna. To muna cikin bayanai a wannan fasali mai albarka inda ake zayyano girmame-girmame da keɓance-keɓance Waɗanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya keɓanci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya girmama shi, ya fifita su da shi da su burbushin dukkan halitta. Shine a ƙarshen bayanin wancan hadisi da muke cikinsa, Shehu na alƙali yake cewa fi kalamun ya tulu hada nukhbatuhu wa qad basatana alqawla وقد بسطنا القول فيه وفيما ذكر فيه سوى هذا آخر باب المعجزات. Yake cewa mun shimfiɗe bayani akan wato mu'jizar Alƙur'ani da kuma sauran bayanai ma da suka ta'allaka da mu'ajizin na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba akan Alƙur'anin ba, a ƙarshen babin da muka yi bayanin mu'jizozin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa an Aliyin, har wayo arwaito ga Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhahu, yake cewa kullu nabiyyin utiya sab'ata nujaba'a, kowane annabi daga annabawan Allah, Ubangiji tabaraka ta'ala ya zaɓa masa a cikin mabiyansa zaɓaɓɓu guda bakwai waɗanda za su zama masu dafa masa, masu taimaka masa akan iyar da aikin Allah. Wa nabiyukum sallallahu alaihi wa alihi wa sallama utiya 14 najiban. Sai na Ali ce amma namu annabin shugaba kenan sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji tabaraka ta'ala dan ya daɗa fito da girman manzon Allah, ya daɗa bayyanar da fifikon Sayyidina Rasulullahi a lokacin da sauran annabawa waɗannan zaɓaɓɓu bakwai Allah yake zaɓa musu, to shi kuma aikin Allah sallallahu alaihi wasallama 14 Allah ya zaɓa masa, wato ruɓin yadda Allah ya adanta yana yi wa annabawa. To wannan hadisi ne mashahuri wanda da dama daga marwaita hadisi na Sayyidina Rasulullahi sun ruwaice shi. A lafazin Alhafizu Tirmidhi, waɗanda suke kewaye da Sayyidina Ali suka ce kulna, sai muka ce manhum, suwaye waɗannan zaɓaɓɓu da Allah ya zaɓa Sayyidina Rasulullahi? Kala, sai Sayyidina Ali ya ce ana, ya ce ni kaina wato Aliyu, wa binaya, da ‘ya'yana biyu wato Alhassan kenan da Hussein, wa Ja'farun, da Sayyidina Ja'faru at-Tayyar, wa Hamzatu, da Sayyidina Hamza babban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Abubakar, da Sayyidina Abubakar, wa Umaru, da Sayyidina Umaru, wa Mus'abun, da Sayyidina Mus'ab ibn Umair, wa Bilalun, da Sayyidina Bilalu, wa Salmanu, da Sayyidina Salmanu, wa Ammarun, da Sayyidina Ammar dan Yasiru, wa Ibn Mas'udin, da Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin. To wannan kamar da na faɗa hadisi ne mashhuri, malaman hadisi da dama sun ruwaitar da shi a cikin littattafansu na sunna, kuma an samu saɓani wajen jeran waɗannan najibai waɗanda Allah ya zaɓa suka sayi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yanzu da na ambata waɗanda Alhafizu Abu Isa at-Tirmidhi ya kawo ne a cikin nasa sunan ɗin, kuma sauran marwaita kowa ya ruwaitar da wani adadin ko wani list ɗin saɓanin wannan. Amma dai kusan mafi yawa a inda aka ambaci wannan hadisi, waɗannan na farko-farkon dai duk akwai su a kowace riwaya, na ƙarshe-ƙarshen su ne ake samun bambanci. To alƙali shi kuma yake nuni daga sunayen waɗanda suka zo a cikin wannan hadisi, yake cewa minhum Abubakar, sai na Abubakar yana da cikinsu, wa Umaru, wa min Mas'udin, wa Ammarun. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, Har wayo Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga irin keɓance-keɓancen da Allah ya fifita shi da su, maki Allah yana cewa: "Inna Allah qad habasa an Makkatal fila." Ubangiji tabaraka ta'ala ya tsare rundunar mayaƙa na giwa gabaran birnin Makka, wato gabaran ɗakin Ka'aba. Da suka zo, wato rundunar Abraha kenan, suka tunkari ga birnin Makka, suka tasama ɗakin Allah tabaraka ta'ala da mugun nufin da suka zo da shi. Shine Ubangiji tabaraka ta'ala ya kishin ɗakinsa, ya kishin birninsa, inda Allah tabaraka ta'ala da kansa yake ba mu labarin abin da ya wakana a Suratul Fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil, tarmihim bi hijaratin min sijjil, faja'alahum ka'asfin ma'kul. To wannan a mulmule, a dunkule, shine Ubangiji tabaraka ta'ala ya dunkule labarin abin da ya faru a wannan lokaci da rundunar sarkin Habasha, wato Abraha, ya tunkaro Makka, musamman kuma ɗakin Allah tabaraka ta'ala, da wannan mugun nufi na sai ya baje ɗakin Allah. Ubangiji kuma bai yarda a tasamma wannan ɗaki nasa da reni ba, Ubangiji ya fatattaka da su, ya daga-daga su. To shine ma Allah ke cewa Ubangiji ya tsare wannan runduna ta mayaƙa ma'abota giwa gabaran Makka. Wa sallata alaiha rasulahu, amma Ubangiji ya sallata manzansa, yana nufin kansa kenan, sallallahu alaihi wasallama, akan birnin Makka. Wal mu'minina, ya kuma sallada rundunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta mu'minai. Wa innaha, kuma haƙiƙa birnin Makka, la tahillu li ahadin ba'di min ummati. Wannan birni na Makka, Sayyidina Rasulullah ke cewa da mu, ba zai sake halatta ba ga wani a bayansa daga wannan al'umma ta. Wa inna ma uhillat li sa'atan min nahari. Sayyidina Rasulullah yake cewa ni kaina Ubangiji ya halatta min in shiga birnin Makka ina mai ɗamarar yaƙi, ba ina mai harama ta yin hajji ko umra ba. An halatta min hakan ne, wannan shiga tata wani yanki na lokaci na daga rana. Wannan shine abin da ya kamata a fassara sa'atan a nan, kar ka ce awa guda, wato wani yanki na daga lokaci. Ba koyaushe in ka ji an ambaci sa'atu a kitabu ko a sunnatu ake nufin awa wannan mai wato minti 60. Ina ma iya ce muku zai wuya ka samu a littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda Allah ya ambaci sa'atu yana nufin wato awa ta irin wannan ma'auni na lokaci wanda muka san shi a wannan zamani, wanda ake ƙiyasta shi da minti 60. Ina san a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani hadisi ne guda nake iya tunowa wanda wataƙila wato ma iya sa shi a ma'anar da za ta iya dacewa da cewa awa manzon Allah ke nufi mai nufin minti 60. Wannan hadisi mai maganar saukar rahmar Ubangiji tabaraka ta'ala wato a ƙarshen dare. To Sayyidina Rasulullahi a nan yake bayanin tunda Allah ya birnin Makka, Ubangiji tabaraka ta'ala bai taɓa halatta wani makhluki ya shiga birnin Makka ba yana mai harama da bautar Allah, wato ta kan yin aikin hajji ko yin aikin umara ba, kafin ya shiga komai. Hususiya ce ta birnin Makka, Allah bai izini wani makhluki ya shiga Birnin Makka ba sai yana mai ihrami, wato kai harama da aikin hajji ko aikin umra kafin kai komai. Ko ya zama wannan ne abin da ya kai ka kurin, ko kuma ko da ba wannan ne ya kai ka ba, in dai za ka shiga birnin Makka, to dokar Allah ce, Allah bai izinin ka shiga ba sai ka fara gaishe shi tukuna, sai ka shiga da salo da siga ta bauta da kuma gurfana da risinawa ga Ubangiji tabaraka ta'ala, wannan tufafi na ihrami da wannan niyya da ake ƙudurawa daga miƙati, wato da zuma cewa za a shiga wannan birni ne a gabatar da aikin hajji ko kuma a gabatar da aikin umra. Da haka ko da buƙata za ta kama ka shiga Makka, to bai halatta ka shige ta ba sai kana muhrimi. Ka je ka fara gaida Allah tabaraka ta'ala, ka fara yin ihrami, sannan in ka yi ihrami ka yi tahalluli, to kuma sannan ka shiga sauran hidimomin da suka kai ka, in ba wannan ɗin ci abin da ya kai ka ba. To sai na Rasulullah shi kaɗai Allah ya taɓa halattawa ya shiga birnin Makka ba yana muhrimi ba, a'a, ya shiga yana mai ɗamarar yaƙi, yana mujahidi, a maimakon ya shiga yana muhrimi. To sai na Rasulullah ke cewa shi ma ɗan yanki ne na lokaci Allah ya halatta masa, iya wannan rana ta fato Makkata kurin ita ce Allah ya halatta masa wannan birni mai alfarma. A nan malamai sun tafi zuwa matafiya iri-iri akan wannan hadisi na Sayyidina Rasulullahi da abin da za a riƙa daga togaciya da Sayyidina Rasulullahi ya yi na cewa birnin Makka ba zai halatta ba ga wani ko ga ɗaya a bayansa daga wannan al'umma tasa. Amma a taƙaice zan ɗau abin da Alhafiz Ibn al-Arabi irin nasa ta haƙiƙin game da abin da wannan hadisi na manzan Allah yake nufi, wato hukuncin da za a riƙa game da wannan haramci na birnin Makka. Wasu malaman sun tafi zuwa ga cewa birnin Makka gari ne wanda Allah ya haramta yaƙi a cikinsa. Musamman Allah yana cewa man da khalahu kana amina. Don haka wato yaƙi bai halatta ba a birnin Makka ta kowane irin hali. Tun daga wannan rana da aka yi fato Makkata, a wajen wasu malaman, to an rufe ƙofar yaƙi a birnin Makka. Duk wani musulmi da zai je yaƙi a Makka to mai saɓan Allah ne. Amma shi Mallam Ibn al-Arabi a nasa ta haƙiƙin game da manufar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, shi yana cewa i haka ne, amma da tafsili, sai idan yaƙin bai zama larura ba, bai zama tilas ba. A yaushe ne yaƙi a Makka zai iya zama tilas ko ya zama larura? Ya ce kamar lokacin da aka kawo birnin Makkan farmaki. To dole a wannan lokaci, a wannan yayi, in wasu mahara, wasu 'yan ta'adda suka kawo farmaki, suka kawo hari a birnin Makka, to ba za a ce a birni ne da Allah ya haramta yaƙi a cikinsa, don haka a ƙyale su kurin su ci karansu babu babbaka ba. A'a, ya zama wajibi a fuskance su, a kara da su, a gwabza da su, a ga an amintar da wannan birni mai alfarma. Bare ma a lokacin da aka ce har sun yi ɓarnar mamaye wannan birni mai alfarma. To wannan ya zama wajibi a ɗau duk matakin da ya wajaba a ɗauka a ga an tsarkake wannan gari tsatsarka daga dukkan wani datti ko ta ƙazanta ta mutanen da Allah baya maraba da irinsu a cikin wannan birni nasa mai alfarma.
Wa anil Irbadi ibn Sariyata radiyallahu ta'ala anhu, an ruwaito ga Sayyidina Irbadu dan Sariyatu, Allah ƙara yadda gare shi, wanda sahabi ne babba daga sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, daga zaratan sahabbai zahidai, salihai, abidai, waɗanda aka fi sanin su da Ahlus Suffa. Kuma ya rayu, Allah ya bashi tsawon rai, don ya samu wato albarkar rayuwa bayan auren ma'aikin Allah, inda bai rasu ba sai a shekara ta hijira tana da shekara 75 Allah ya masa rasuwa a ƙasar Sham, a sanannen gari da ake kira Homs. Sayyidina Irbadu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yaqulu. Irbadu dan Sare ta ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa inni Abdullahi, ni haƙiƙa ni bawan Allah ne, wato a cikin bayan ma kuma wanda babu irinsa, shugaban bayan Allah kenan. Khatamun nabi'ina, kuma haƙiƙa ni ne cikamakon annabawa. Wa inna Adama lamunjadilun fi tinatihi. Allah ya tabbatar da ni akan wannan matsayi na ni ne khatamun nabi'ina ko khatimun nabi'ina, fuska ce guda biyu, ko khatamu ko khatimu, kamar da hakan ma ya zo a cikin Alƙur'ani, walakin Rasulallahi wa khatiman nabi'ina ko wa khataman nabi'ina, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To sayyidina Rasulullahi ke cewa ina a wannan matsayi na cikamakon annabawan Allah baki ɗayansu tun lokacin da Annabi Adamu yana abin kwaɓawa, ya gama kwaɓuwa a cikin yumɓunsa, ba a ma riga an gama halittarsa an busa masa rai har ya zama Adamun ba. To tun a wannan lokaci da Adamun ma bai riga ya zama Adamun ba, sayyidina Rasulullah ke cewa ni manzan Allah ne, ni annabin Allah ne, kuma ni ne cikamakon annabawan Allah tabaraka ta'ala. Kuma daga hikimar da sayyidina Rasulullah ya buɗe bayanin wannan martaba da wannan daraja tasa, sai ya fara da inni Abdullahi, saboda kada a ji girman wannan daraja da Allah ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a samu 'yan wuce gona da iri ko wasu 'yan zaruruga da za su ruga su kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda Allah bai izinin a kai shi ba, wato inda za a yi a shirkanta da shi da Allah tabaraka ta'ala, kamar da Kiristoci suka yi wannan kasassaɓa, suka yi wannan bakuwa a haƙƙin Annabi Isa. Da haka Imamu Al-Busiri ke faɗa: da amad da athun nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madahan fihi wa ihtakimi. In dai ka bar abin da nasara, wato Kirista, kasassaɓar da suke faɗa a haƙƙin Annabi Isa na cewa shi Allah ne, ko shi ɗan Allah ne, ko shi na ukun uku ne tare da Allah, to muddin ajiye rabu da irin wannan katobara ta Kiristoci a haƙƙin Annabi Isa ɗan Maryamu. In dai ba irin wannan katobara za ka gaya manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to duk irin abin da za ka faɗa na girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cancanci shi. Duk abin da za ka faɗa na matsayi ko na daraja, sayyidina Rasulullahi ya cancance shi, ya ma wuce na. Naka sayyidina Rasulullahi ya mana wannan wato rigakafi, sai ya fara bayanin da yake daraja ce babba, darajar da har sayyidina Rasulullahi zai faɗi cewa yana a matsayin annabi, yana a matsayin manzo na Allah, yana a matsayin cikamakon annabawa tun kafin Annabi Adam ma a busa masa rai, an riga an kwaɓa yumɓunsa, yana a kwaɓe kurin a yashe. Ai wannan daraja ce ba ƙarama ba.
Wacce wataƙila in ba a yi mata dajiya ba, wasu sa samu wato abin da za su iya fitar ƙafa da shi, su danganta wa Sayyidina Rasulullahi abin da Allah bai izinin a danganta masa ba. Don haka ya fara buɗewa da cewa inni Abdullahi. Kafin in gaya muku wannan daraja da wannan girma da zan faɗa wacce Allah ya bani, to ina tabbatar muku dai cewa kowane matsayi Allah zai bani, kowace daraja Allah zai bani, to amma dai ina nan a matsayina na bawan Allah, bawa nake ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Kuma wannan shi za mu ga irin wannan hikimar dai ita Allah ya ƙunshi a cikin labarin Isra'i na Sayyidina Rasulullahi a suratul Isra'i. Sai Ubangiji yake faɗa, subhanalladhi asri bi abdihi laylan. Kaga sai ya fito balo-balo, ya fito da ubudiyya ta Sayyidina Rasulullahi. A daidai lokacin da yake gaya mana wannan girma na Sayyidina Rasulullahi a wajensa, yake kuma kamba mazatinsa, yake wasa kansa da kansa, yake yaban kansa da kansa, yake nuna mana matsayin kuma wannan masoyi nasa a wajensa, amma kuma sai ya daɗa kuma fito mana da wannan wato haske na tauhidi. Subhanalladhi asra, sai bai ce bi rasulihi ba, bai ce bi nabiyihi ba, a'a, dan ya daɗe mana matashiyar cewa fa duk fa girman da za a ji ya ba wannan masoyi nasa, duk matsayin da za mu ji ya kai wannan masoyi nasa, duk irin darajar da za mu ji ya ba wannan masoyi nasa, amma fa yana nan a matsayinsa na bawa, bawansa ne. Haka ya fara yake ce mana subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. To irin ta ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi a wannan hadisi yake faɗa, inni Abdullahi khatimun nabiyina wa inna adama lamunjadilun fi tinatihi. Makin Allah ya ci gaba da bayanin darajojinsa da irin fifikan da Allah ya fifita shi da shi burbushin sauran annabawa, burbushin halittu baki ɗaya. Yake cewa wa'idatu abi Ibrahima, kuma haƙiƙa ni ne alƙawarin da Allah ya alƙawartawa wato mahaifina, yana nufin kakansa Annabi Ibrahim alaihimus salatu wassalam. Wanda shi kuma wannan alƙawari da Allah ya wa Annabi Ibrahimu ya biyo bayan roƙon da Annabi Ibrahimu ya yi ne ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Shine Allah ya amsa roƙon nasa, ya yi masa alƙawarin cewa zai cika masa wannan buri nasa, inda sayyidina Ibrahimu ya roƙi Allah da faɗinsa maɗaukaki yake cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Shine Allah ya amsa Annabi Ibrahim ya masa alƙawarin lalle zai aiko wannan babban manzo, babban ma'aiki wanda ya roƙi Allah ya aiko shi a cikin zurriya tasa. Shine wannan addu'a Allah ya amsa ta akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa bisharatu Isa ibn Maryama, kuma ni in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne albisharan nan ta sayyidina Isa dan sayyidatina Maryama. Wato yana ishara zuwa albishara da Annabi Isa ya da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin Injila, kamar da ayat Alqur'ani ta tabbatar, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad. To duk wannan yana da cikin irin girmame-girmame da fifikai na sayyidina Rasulullahi. A nan an faɗi cewa ya faɗa mana cewa shine albasharar sayyidina Isa ɗan sayyidatuna Maryam. Ya keɓanci sayyidina Isa da cewa ya albashara da shi, ba don cewa shi shi kaɗai shi ne wanda ya albasharar da sayyidina Rasulullahi ba. Babu wani annabi daga annabawan Allah wanda Allah bai sanar da shi sayyidina Rasulullahi ba. Babu wani annabi ko manzo daga annabawa da manzannin Ubangiji tabaraka ta'ala waɗanda Allah bai labarta musu ma'aikin Allah ba, bai musu albishara da shi ba, ya kuma umarce su su yi albishara da shi ga mutanensu. Gaba ɗayan annabawan Allah dukkaninsu sun zo da ambatan manzan Allah, dukkaninsu sun san sayyidina Rasulullahi, dukkaninsu kuma sun yi albishara da bayyanar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine Ubangiji tabaraka ta'ala ke ishara zuwa wannan haƙiƙa cikin Alƙur'ani. Ubangiji ke cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ubangiji yake cewa su Ahlul kitabi, tun da kan Kiristoci zuwa kan Yahudawa zuwa kan sauran al'ummatai na sauran annabawa da Allah ya saukar musu da littafi, to babu wani littafi da Allah ya saukar wata al'umma face sai da aka yi musu bayani filla-filla na sayyidina Rasulullahi a cikin wannan littafi. Har Allah ke cewa sun san shi, duk al'ummatan da suka gabaci manzan Allah sun san manzan Allah ɗin irin sanin da suka yi wa ‘ya'yansu. Wato ai kaga ambatan ma da aka yi na sayyidina Rasulullahi a littafan da suka gabata, wato ba ambato ne na fisha ba, wato ambato ne na filla-filla, dalla-dalla. Wato Ubangiji ya gama wasafta sayyidina Rasulullah a dukkan littafan da suka gabata. Ubangiji ya riga ya gama jeranto kamanni da siffofi da wato girmame-girmame na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a waɗannan littafai magabata. Don wannan shine zai dace da cewa sun san shi irin sanin da suka yi wa 'ya'yansu. Wato bayani aka yi musu na filla-filla, dalla-dalla, kamar an nuna musu an musu majikin manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma da yake shirya dai ta Allah ce, shine Allah yake faɗa ga su Ahlul kitabi na zamanin sayyidina Rasulullahi, Allah yake musu gula, yake cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Yayin da kuma wanda suka riga suka san shi tangararan ba su jahilce shi ba, wanda shine sayyidina Rasulullahi, yayin da ya zo musu kuma sai kuma suka kafirce da shi. Tsinuwa Allah ta tabbata gare su daga duniya har lahira. Wa an ibn Abbas, haka na kuma arwaito ga sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ƙare da gare su da ɗan da uba. Qala ibn Abbas ya ce inna Allah faddala Muhammadan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ala ahli samai. Haƙiƙa Ubangiji tabaraka ta'ala ya fifita sayyidina Rasulullahi a bisa bayansa da ya jibge a masarautar sama, wato tun da kan sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai, har saman sama ta bakwai ɗin. Allah ya fifita duk wani bawan Allah da yake a masarautar Allah ta sama, to sayyidina Rasulullahi irin yanda ya fifici halittun da suke a masarautar Allah ta ƙasa, to haka na Allah ya fifita shi burbushin dukkan halittu da suke a masarautun Allah tabaraka ta'ala na sama. Wa alal anbiya'i, haka na Ubangiji ya fifita sayyidina Rasulullahi burbushin annaban Allah kullihim baki ɗayansu. Qalu, waɗanda suke gaban Ibnu Abbasin lokacin da yake wannan bayani na girman manzon Allah suka ce da shi, fama fadluhu ala ahli samai, kace yaya fifikon na sayyidina Rasulullahi yake ne burbushin bayin da Allah ya zaunar da su a masarautun Allah na sama, kamar mala'iku da wasu daga cikin zaɓaɓɓu daga annabawan Allah tabaraka ta'ala. Kala Ibnu Abbas ya ce, inna Allah qala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa a haƙƙinsu mazauna sama, wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi, har zuwa ƙarshen aya.
Duk wanda a cikin wato bayina waɗanda suke zaunan nan a masarauta ta sama, har zuwa ƙarshen wannan aya, sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ambaci irin narkon da zai yi ga duk wanda ya gangancin da'awar allantaka, sawa'un mala'ika ne ko wani mala'ika a cikin sammai. Allah ya faɗi irin narkon da zai gare shi. Ya ce to kaga ajiye wannan a haƙƙin mala'iku kenan da sauran bayi da Allah ya jibge a masarautar Allah ta sammai. Sai Ubangiji yake cewa fadhalika najzihi jahannama. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce duk wanda a cikinsu su mazauna saman ya irin wannan kasassaɓa ta da'awar allantaka, Ubangiji ya ce to jahannama ce sakamakon da za mu yi gare shi. Wal iyazu billahi. Kaga wannan a sahun farko Ubangiji da mala'iku yake, da a taƙadiri mala'iku za su yi wannan aika aika su da'awar allantaka, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce sakamakon su kenan wutar jahannama. Wal iyazu billahi. Wa qala li Muhammadin, shi ko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Ubangiji ya ce da shi inna fatahna laka fatahan mubina. Ce ya Rasulullahi, mun maka buɗi, buɗi mabayyani, wanda da ya ci gaba da bayani sai Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Inda a nan ƙarara Allah ya faɗi cewa babu wani abu da sayyidina Rasulullahi zai masa Allah ya kama shi da shi. Inda har sayyidina Rasulullahi zai masa wani abu wanda yake ba haka ba, Ubangiji tabaraka ta'ala da nassin wannan ayoyi na Alƙur'ani sai Ubangiji yake cewa ya gafarta sayyidina Rasulullahi, ba zai neme shi da komai ba, ba zai caje shi da komai ba. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. A lokacin da yawa mala'iku da sauran halittu da suke a sama ya musu narko da wutar jahannama, yake cewa fa zalika najzihi jahannama, in har suka yi da'awar allantaka. Shi ko sayyidina Rasulullahi sai Allah ya ce a kome zai wa Allah, Allah baya neman sa da komai. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, har zuwa ƙarshe. Qalu fa ma fadluhu ala al-anbiya'i. Waɗannan bayan Allah da suke kewaye da sayyidina Ibn Abbas yana wannan bayani na darajar manzon Allah da fifikonsa, suka ce to yaya kuma fifikon sayyidina Rasulullahi yake a burbushin annabawa? Qala sayyidina Ibn Abbas ya ce inna Allah qala, ce ai Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa, wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Yace a haƙƙin sauran annabawa da manzanni baki ɗaya Allah yana cewa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Ba mu taɓa aiko wani manzo ko jakada ba, ba mu taɓa aiko shi ba sai da yaren da irin yaren mutanensa, wato izuwa mutanensa. In Bahaushe ne sai mu aiko shi zuwa ga Hausawa. Idan ba wato Isra'ili ne sai mu aiko shi zuwa ga Isra'ilawa. Idan Bature ne sai mu aiko shi zuwa ga Turawa. Kowane irin jinsi ne dai, irin yadda jinsin mutanen yake, Ubangiji ya ce sai mu zaɓo daga cikin ƙabilarsu, daga irin yarensu, sai mu aiko musu, wanda ya san halinsu, ya san ɗabi'unsu, ya san halayyarsu, ya san al'adarsu, ya iya yarensu, ya zo ya magana da su da irin harshensu. To wannan akan a haƙƙin sauran annabawa na Allah kenan. Shi ku sayyidina Rasulullahi ga abin da Allah ke cewa a haƙƙinsa. Wa qala li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Sayyidina Rasulullahi ko sallallahu alaihi wasallama a maimakon sauran ‘yan uwansa manzanni da Allah ke cewa illa bi lisani qaumihi, Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, shi ko sai Allah yake cewa da shi, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ya Rasulullahi, kai ba mu aiko ka ba sai ga dukkan jinsin bil adama baki ɗayansa, kowane irin yare suke, da kowane irin kuma launi muka halicce su, a kowace irin ƙasa suke, kai manzo ne zuwa gare su ya Rasulullahi. Haka sai na Rasulullahi manzo ne zuwa ga Larabawa, manzo ne zuwa ga Yarabawa, manzo ne zuwa ga Hausawa, manzo ne ga Turawa, manzo ne ga Fulani, manzo ne ga kowa, saɓanin sauran manzanni gabanin Sayyidina Rasulullahi, inda kowane annabi Allah yake aiko shi zuwa ga ƙabilarsa. Shi ko Sayyidina Rasulullahi an aiko shi ne zuwa jinsin bil adama baki ɗaya. Wannan risala kenan ta takalifi. Ita ma ta takalifin ba mutane kurin Allah ya aiko manzon Allah zuwa gare su ba, a hadda aljanu, su ne thaqalani. Haka shi Sayyidina Rasulullahi abin aikowa ne zuwa ga thaqalani, wato mutane da aljanu. Risala kenan ta takalifi. Risala kuwa ta tashrifi, sai na Rasulullahi Allah ya aiko shi ma ba ga mutane ba, ba ga aljanu kawai ba, ba ga mala'iku kawai ba, ba ga dabbobi kawai ba, ba ga tsuntsaye kawai ba, a ga dukkan halitta Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Daga sayyidina Rasulullahi Allah ya karrama dukkan bayi, dukkan halitta, Allah ya girmama su, Allah ya girmama mu da sayyidina Rasulullahi. Allah ya mana ni'ima, ya mana baiwa da mu samu rahama ta kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ibn Abbas yake yin bayanin wannan nau'i na daga darajojin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Khalid ibn Ma'adana rahimahullahu ta'ala, an kuma ruwaito ga sayyidina Khalid dan Ma'adana, Allah ƙara yadda gare shi, wanda tabi'i ne shi kuma babba daga cikin tabi'ai wanda suke zamani da sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka kenan wannan abin da aka rawaito gare shi ya zama mursali, saboda ba ambaci daga sahabin da ya ruwaita ba. Shi kuma yake cewa inna nafaran min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu, wasu jama'a daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ce, ya Rasulullahi, akhbirna an nafsika. Wata rana sai suke roƙon manzon Allah suke cewa, ya Rasulullahi, kai mana bayanin kanka da kanka, wai yaya girman ka ne yake a wajen Allah, yaya matsayinka yake ne a wajen Allah tabaraka ta'ala. Sai na Rasulullahi, an kuma ruwaito wannan hadisi har wa yau, kafin a shiga cikin hadisin sai ya sauya hanya, sai ke cewa qad ruwiya nahawahu an Abi Dharr, an ruwaito irin wannan hadisi har wa yau ko wa qad ruwiya nahawahu, makamancin wannan hadisi da aka ruwaito ga shi Khalid dan Ma'adana, an ruwaita wato ya zama marfu'i kenan ga sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Allah ƙara yadda gare shi. Haka na ga Shaddadu dan Ausu dan Thabitu, haka na kuma an ruwaita ga Anasu dan Maliku. Dukkan waɗannan sahabbai na sayyidina Rasulullahi su ma an ruwaici irin wannan asari da ko hadisi mursali wanda aka ruwaita ga shi Khalid dan Ma'adana, dukkan su ma ya zo a ciki cewa an tambayi sayyidina Rasulullahi ya yi bayanin kansa da kansa. Faƙala, sai sayyidina Rasulullahi yake cewa, ana da'awatu abi Ibrahima, ni ne addu'ar nan ta babana, wato kakana Annabi Ibrahim.
Wato addu'ar da yake roƙon Allah yana cewa rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, kamar da bayani ya gabata. Wa bushira Isa, kuma sayyidina Rasulullah yake cewa har wa yau ni ne albisharan nan ta Annabi Isa, wacce yi albishara da ni a cikin Bible, a cikin Injila, a cikin New Testament. Wannan albishara tana nan har yanzu, tare da an jirkita Bible, an jirkita Injilar, an kankare abin da aka kankare da dama na waɗannan albishirce-albishirce da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma har zuwa yau ɗin nan wato ba a rasa nono a riga. Har zuwa yau akwai abin da ba a rasa ba na burbushin albishara da sayyidina Rasulullahi a cikin Bible, a cikin Injila. Inda in ka duba a Injila, Bible na Larabci, har yau ɗin nan za ka ga inda aka yi albishara da Annabi Iliyahu. To Annabi Iliyahu nan kwabo da kwabo, kamar da Allah yake gaya mana, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmad, Ahmadu. To shine ainihin wannan albishara ta ce Alqur'ani, albishara da Annabi Iliya'u. Saboda Iliya'u wato sai Ubangiji ya yi wasu Kiristoci da Yahudawa, Ubangiji ya musu in kun san wata ba ku san wata ba. Dama Ubangiji shine masani, ya san abin da za su yi, inda duk sunan ya fito ɓalo-ɓalo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda hassada za su kankare shi, za su shafe shi, za su ɓoye wanda za su ɓoye. Zaka sai Ubangiji a wata ayar daga ayoyin Injila sai ya yi ɓaddabami, sai ambaci Annabi Iliya. Annabi Isa ya albishara da Annabi Iliya. To Iliya nan wato wani abu ne akan matar sarki, da da ido da ta gani, kwabo da kwabo Iliya'u shine Ahmadu. Daga alhamdulillah har zuwa yau ɗin nan Iliya'u tana nan cikin Injila, tana nan cikin Bible. Daga har yau ɗin nan gaskiya Alƙur'ani tana nan da Allah ya ce mana wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di yasmuhu Ahmadu. To har yau Ahmadin nan tana nan a cikin Injila, wato Bible, New Testament. Amma in ka je ba za ka ga Ahmadu balo-balo da sunan Ahmadu ba, za ka ga Ahmadu ne an yi ramzi gare shi da Iliya. A hisabul jummal, adadin da sunan Ahmadu zai baka, shi sunan Iliya zai baka. Don haka ashe suna ne guda ɗaya. Ahmadu, wannan alhamza tana nufin ɗaya, ha'i takwas, tara kenan, mimi 40, 48 kenan. To gadal ya zama 52. Ahmadu ga ɗaya, ga 40, ga huɗu, in mun haɗa za mu samu 50. To in muka ɗauko Iliya'u, wannan alhamza ya'i 10, lami 30, nawa kenan? Mun samu 41. To ga alhamza ƙarshe, Iliya, ga alhamza a farko, ga alhamza a ƙarshe, ga ya, ga lami. Da haka ɗaya a haɗa da 10, a haɗa da 40, a haɗa kuma da wata ɗayan. Da haka me za mu samu? Za mu samu 52. 52 kenan. To shine abin da za mu samu a cikin sunan Ahmadu. Ga a'a, ba 52 ba ne, astaghfirullah, 53 ne. Saboda Ahmadu alhamza ɗaya, mimi 40, sannan dali huɗu, Madu ga ha'i takwas, to takwas ga ɗaya tara kenan, tara ga 40, 49. To 49 ga huɗu, wanda shine dalin na Ahmadu, ya zama 53. To haka can ma in muka komo Iliya'u, ga wannan alhamza ta farko ɗaya, ga ya'i 10, sannan ga lami 40, sannan ga alif ta ja da aka ce Iliya. To wannan alif daidai take da alhamza, duk ɗaiɗai suke nufi. Haka ga alif tana nufin ɗaya, alhamza ma tana nufin ɗaya. Haka in ka haɗa ga ɗaya ga 10, 11, ga 30, 41, ga wata ya'in, wato wata goman, 51 kenan. To sannan ga wata ɗayan 52, ga kuma wata ƙarin ɗayan ya zama 53, kwabo da kwabo. Shine abin da Iliya zai baka, abin da kuma Ahmadu zai baka, kowannensu zai baka wato 53. Walillahi alhamdu. Da haka har yau ɗin nan har gobe, wannan aya da Allah ya yi mana albishara da ita a cikin Alƙur'ani cewa tana nan a cikin Injila, tana nan ɗin har yau. Amma sai Allah ya ɓoye, ya saka ya sunan na Sayyidina Rasulullahi, tunda inda duk sauran ayoyin da sunan ya fito ɓalo-ɓalo sun bi duk sun ɓatar, sun ɓoye. To a wannan ayar, dan Allah ya wanzar da gaskiyar Alƙur'ani har Allah ya naɗe ƙasa da wanda yake bayanta, sai Allah ya ambaci Ahmadun da ramzi, inda sai aka amfani da ramzi na hisabul jummal, sai Allah ya ambaci wani sunan wanda adadinsu guda da sunan Ahmadu, wanda shine Iliya. Wanda ya kamata kenan ta kan wannan mariskar da wannan suna Iliya'u a babin sunayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kwabo da kwabo Iliya'u a wajen Allah shine Ahmadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To ina ga muna iya ko kuma mu karasa wannan hadisin, bari mu karasa hadisin. Har goyi sayyidina Rasulullahi ya ci gaba da bayani, yake cewa wara'at ummi hina hamalat bi annaha kharaja minha nurun adaa lahu qusur Busra. Maki Allah yake cewa mahaifiyata a lokacin da ta samu rabo, ta rabota da ni, ta ɗau ciki na, sai ta ga wani haske ya fito da gare ta wanda ya haske katangun wato birnin Busra, wanda birni ne da ɗaɗɗe sannan ne daga biranen ƙasar Sham. Tana daga birnin Makka. Allah ya ƙara mata yadda ya ba mu albarkacinta, sai da tana Aminatu Zuhuriya, kamar da sai na Rasulullahi da kansa yake ba mu labari, sai take cewa a lokacin da ta samu rabo na cikin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, sai ta ga wani haske ya haskake ta, ya fito daga cikinta, wanda daga cikin nan nata da ya haska, tana daga birnin Makkan, sai da ta hango wato manya-manyan gine-gine na birnin Busra a ƙasar Sham. Wacce ƙasar Sham a yanzu ita ce ƙasar Siriya da ƙasar Falasɗinu, wacce a yanzu aka wafci kaso da dama daga ciki ake kiransa Isra'ila. 'Yan mulkin mallaka na Yahudawa suka wabce shi, suka sa masa sunan Isra'ila, wanda muna fatan Allah ya ‘yanto mana shi ba da jimawa ba, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da wani yanki na ƙasar Lebanon da wani yanki na ƙasar Urdun. Duk waɗannan ƙasashen wato a da rukuninsu shi ake kira ƙasar Sham. Kuma kamar da tarihi ya hakaitar, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wato ya shiga ƙasar Sham, ya ziyarci ƙasar Sham har sau huɗu a rayuwarsa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya ziyararsa ta farko ga ƙasar Sham sanda Ya halarci wato ƙasar Sham ɗin a lokacin da suka gamu da Bahira Arrahibu. Wannan marra ce guda daga cikin marorin. Sannan kuma daga marorin, wato lokacin da baffan Sayyidina Abu Ɗalibin ya je da shi, yana a cikin rakiya ta baffan Sayyidina Abu Ɗalibin lokacin da suka gamu da Bahira Arrahibu a can Sham ɗin. Haka na Sayyidina Rasulullahi ya ziyarci Sham a lokacin da ya tafi, ya zama zuwan kansa, ya kuma zuwan wato business ko hada-hadar ciniki ta mai ɗakinsa, uwar gidansa, amaryarsa, Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Allah ƙara mata da Allah ba mu albarkacinsu, tare da khadiminsa Sayyidina Maisara. Wannan zuwa na biyu kenan. Zuwa na uku shine zuwan Isra'i da Miraji, wanda mun sani ya zuwa ƙasar Sham ne. Ita shi Baitul Maqdisin a cikin ƙasar Sham yake, da Allah yake cewa da mu: subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. To wannan al-masjid al-aqsa din a cikin ƙasar Sham yake. Da haka wannan shine zuwa na uku na Sayyidina Rasulullahi, wato a daren Isra'i da Mi'raji. Sannan kuma zuwa na huɗu na Sayyidina Rasulullahi ga ƙasar Sham, wato shine lokacin yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka. A yaƙin Tabuka Sayyidina Rasulullahi ya tsallaka, inda Sayyidina Rasulullahi ya shiga ana izinar wannan yanki na ƙasa, wato wani sashi ne, wani yanki ne shi ma da ƙasar Sham. Da haka masana tarihin manzon Allah suke cewa kenan, in muka kalli waɗannan za mu ga cewa Sayyidina Rasulullahi ya ziyarci ƙasar Sham har sau huɗu a rayuwarsa. Ashe babu mamaki in Allah ya tala albarka da alkhairi a wannan ƙasa mai albarka. To a nan za mu kwana, kuma ina fata za mu ɗan na ba da haƙuri ga masu bibiyar mu musamman ta Facebook cewa ba kullum za mu dinga gabatar muku da wannan karatu mai albarka live ba. Za a dinga yi saboda yanayin da ake ciki ɗin, zurufin abubuwan a sarƙafe suke, amma dai alhamdulillah ala kulli halin. Don haka za mu dinga yi, ana yi ana hutawa, ana yi ana hutawa, ana yi ana hutawa insha Allah. Haka insha Allah kuma ranar duk da za a yi karatu za mu dinga sa a dinga yin sanarwa ta social media ɗin a faɗi cewa za a yi shi. Amma dai insha Allah gobe ba za a sawo wannan karatu live ba ta Facebook. Za a ɗan yi hutu a daɗa kikkintsa abubuwan da ake buƙata a kikkintsa, sannan kuma insha Allah amma sawowa a kafafen yaɗa labarai na gidajen rediyo wannan babu fashi insha Allah, kullum ne. Da fatan haka nake cewa Allah ya saka wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke ta iya ƙoƙarin su ga sun yadda wannan sauti mai albarka, tun da kan kafafen yaɗa labarai na rediyoyi da gidan talabijin, wanda waɗannan bayin Allah suke ci da dukiyoyinsu don tsiyar da wannan sauti na hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al'ummar musulmi, har zuwa kan kuma ragowar matasa barade da suke jajirce akan ƙoƙarin yadda wannan sauti, har ma da sura a bana ana gani na ana jina a lokacin da nake gabatar da wannan karatu ta kafafen sadar da zumunta. To Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma ya bar mu tare da Sayyidina Rasulullahi. Allah ya tabbatar da mu khadimai na Sayyidina Rasulullahi, ya raya mu akan hidimar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tashe mu a cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم ادفع عنا الطعن والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق، وأنزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء، بركة المصطفى صلى الله عليه وسلم.
أمانا من الأهوال يا خير عالمي، أجب لي سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة من بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البكر، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. صل اللهم على سيدنا محمد سفينة نجاة الوجود ومستوى جود الجود، وعلى آله وصحبه وسلم، صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الآت، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.